Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Inda zomo ya je da sannu wata rana za a yi wa kunkuru barka da zuwa. Wata wasiƙa da aka aike da ita yau shekaru 100 kenan, sai a yau wannan wasiƙa ta je hannun wanda aka aika ta. Sai a biyo mu don jin ya lamarin yake. Da yammacin yau ne aka jana'izar matashin nan Bashir Ibrahim Bichi da ake zargi ya rataye kansa bisa korar da hukumar tsaron kaya ta DSS ta yi masa a bakin aiki bayan da aka same shi da shaidar karatun boge ta NCE. Babban bankin ƙasa ya yi mi'ara koma baya kan wata sanarwa da take ta yawo cewar wai bankin ya umarci bankuna da su ci gaba da karɓar tsofaffin kuɗaɗe. Wannan fashi ake kira da ta leƙo ta koma. Filin Inda Ranka ya gano yadda 'yan kasuwa a nan Kano ke ci gaba da gallazawa al'umma, musamman ma waɗanda suke ƙoƙarin ɓatar da tsofaffin kuɗi da suke hannunsu. Muna nan tafe da saƙonnin ra'ayoyin ku wahid ba'a da wahid, insha Allah. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masalan magana kan ce ka sha kallo. Yau da shirin zai fara ne da labarin nan mara daɗi, wato dai na matashin nan mai suna Bashir Ibrahim mai shekaru 29 a duniya da ake zargin ya kashe kansa ta hanyar rataye kansa da sabuwar igiya, wacce kuma ya je siyo da kuɗinsa bisa korar daga bakin aiki da ake zargin hukumar tsaron kaya ta DSS ta yi masa. Tun da fara dai, a cewar wasu bayanan sirri da suka gabata, hukumar DSS ta ɗauke shi aiki, kuma dama bisa al'ada hukumar ta DSS sai ta gabatar da bincike kan dukkanin takardun da aka gabatar mata. A binciken da hukumar DSS ta gabatar, a nan ne fa ta gano cewar shi Bashir Ibrahim ya gabatar mata da takardar NCE amma na bogi. Lamarin da ya sanya bayan gabatar da bincike ta sallame shi daga bakin aiki. Wakilin Musa Salisu Ahmad Bacirawa ya tuntuɓi ɗan uwan mahaifin Bashir Ibrahim ta wayar tarho, wanda ya bayyana masa cewar su dai ba su same shi da wata cutar damuwa ba, ya ma dawo daga Bauchi hayyan afiyan, sai bakin labari kawai suka ji cewar ya rataye kansa da sabuwar igiya da safiyar yau.
Wallahi ni a waya aka kira wuri, ina gurin aiki, aka ce min Allah ya mai rasuwa, ga dalili, ga inda aka yi mutu, an ji a gan shi a rataye. Yi waya da shi ba a fi kwana 3 ba, ana gobe ko jibi zai rasu, lokacin bai nuna da wata damuwa ba ko da wata matsala. Mun yi magana da shi lafiya ƙalau, mun gaisa, har mun yi da shi ma insha Allah zai shigo cikin garin Kano.
Har ila wakilin namu Salisu Ahmad Bacirawa ya sake tuntuɓar babban aminin Bashir Ibrahim, wanda shi ma ya bayyana masa halin tashin hankali da ya ji na rasuwar abokin nasa.
An tashi lafiya lau, a dai wunin dai ba a ga motsin shi ba haka. To sai aka duba ɗakin sa, da aka duba ɗakin sa aka kwankwasa, aka kwankwasa, bai buɗe ba, aka leƙa taga ne, ina tunanin yan uwansa, sai suka ga mutum a rataye, hannuwan shi a ɗaure. Mu abin da muka fi expecting kamar ya samo nasaba da wannan rasa aikin da ya.
To Allah Ubangiji ya ji kan musulmi. Filin Inda Ranka ya yi ƙoƙari don jin ta bakin hukumar tsaron kaya ta DSS kan wannan al'amari, to amma dai haka mu bai cimma ruwa ba. A yanzu haka dai tun an yi jana'izar marigayi Bashir Ibrahim, ko da yake da 'yan uwansa sun ce bai aje takarda ko wani saƙo da ya bayar na dalilin da ya sanya ya yi wa kansa wannan aika-aika ba. Allah Ubangiji ya gafarta masa, ya sanya mi kyakkyawan ƙarshe. To daga garin Bichi kuma sai muka yada zango a firamaren garin Dawanau a ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, inda al'ummar yankin suka koka kan lalacewar wannan firamare matuƙa da kuma asibitin wannan gari. Inda makarantar da asibitin suka zama tamkar matattarar jemagu, babu kintsi babu gyara. Wakilin Amin Abdu Baka Noma yana da ci gaban labari.
Al'ummar yankin dai sun koka musamman yadda makarantar da kuma asibitin Shaka Tafi ke fuskantar lalacewa. Kuma kwatsam suka waye gari da gina wasu shaguna a jikin makarantar da kuma asibitin, hakan yasa suka bayyana korafinsu.
Matsaloli gahi muna da matsalar, kaga kamar ana ƙwallo da yamma akwai ɓata gari da suke higuwa da makamancinsu haka, kuma ba mu da ainihin masu gadi, babu mai gadi ma ko ƙwaya ɗaya yanzu a wannan makaranta, ko ƙwaya ɗaya babu mai gadi. Idan ka higo kamar bayan sallar magariba haka za ka yi ta ganin abubuwan mamaki wanda kai ba ka yi saka hana shi ba, in dai ba hukuma ba.
Kamar
Kamar mutanen gari haka idan an tashi daga ƙwallo haka za ka ga mutane da masu haye-haye makamantan haka dai, kowane mai laifi ya dan fito dai firamare zai higo nan ne dai kamar wajen rufin asirin.
Magani ne dai daidai da katin nan sai mun siya. Ko yanzu dai ni a matsayina da na zo ma ₦30 ɗin ma da zan siya kati babu. She ba ni ya ce na bashi ₦30 ɗin.
Mu yanzu muna son gwamnati ta assasa mana wannan asibiti ya zama babba.
Alhaji Anas Muktar Bello yana ɗaya daga cikin 'yan kishin yankin, ya bayyana baƙin cikinsu lokacin da ya ziyarci makarantar da asibitin, har ma ya ce ya samu labarin cewar an zagaye waɗannan wurare da katanga, amma shi bai ga aikin da aka ce an yi ba sai shaguna.
Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa na zo ziyara wannan asibitin, amma abin takaici wai sun kira ni sun ce wai sun zagaye makaranta da katanga, saboda haka na zo ne musu blog ne musu alkawari na ce zan zo na yi, amma abin takaici yanzu da na zo ni dai ban sani ba ko katanga ce faɗuwa ce, ban sani ba. Ku da kuke gewaye da ni watakila za ku iya fina ido, watakila ina jin katanga ce ta faɗi ko wani abu, dan ni dai ban gani ba.
Kan wannan batu ne filin Inda Ranka ya tuntuɓi shugaban ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, Alhaji Ado Tambai Kwa, inda ya bayyana cewar sun zagaye makarantar saboda buƙatar mutanen yankin.
Su 'yan makarantar nan, shugaban makarantar nan, iyayen yara na makarantar nan PTA da su malaman makaranta suka rubuta wa karamar hukuma cewa suna so a zo a zagaye musu makaranta. Na gaya musu, nake musu zagaye makaranta a yanzu tunda abin ne tsadin babu da kuɗi kowa sani. Na ce amma da hanyar da za a bi a samu watan kwangilan wanda za mu yanka mu ba shagunan nan ya zagaye makarantar nan mu goma ba shagunan. Amma haka muka yi.
A gefe guda kuma su ma wasu mutane sun shigo wannan fili daga garin Bankaura da ke karamar kuma da ta Dawakin Tofa, inda suka koka dangane da halin da suka tsinci kansu, musamman rashin kayan more rayuwa irin su harkar makarantu da asibitoci da hanyoyi da masu batutuwa da dama. Inda Ranka zai ziyarci garin domin gani da ido.
To an gaida Baka Noma. Daga ƙasar Birtaniya kuma wata wasiƙa ce da aka aike da ita yau shekaru 100 kenan, kwatankwacin ƙarni guda, sai a yau wannan wasiƙa ta isa ga inda aka tura ta. To fa, wakilinmu Murtala Abdullahi Ɗan Sudi yana da ci gaban labari.
Ita dai wannan wasiƙa wadda za a iya cewa kunkuru ya fita sauri, ta shafe kimanin shekaru 100 wato ƙarni guda a hanya kafin ta isa zuwa gidan da aka tura ta. Wasiƙar dai ta isa wani gida ne a birnin London bayan shafe fiye da shekaru 100. Wasiƙar da ke cikin ambulan mai hoton Sarki George na biyar an rubuta ta ne da kwanan watan 19 ga watan Fabrairu na shekarar 1916. Hukumar gidan wasiƙa ta Birtaniya ta ce ba ta da masaniya zuwa yanzu akan abin da ya faru har wasiƙar ta makale duk tsawon waɗannan shekaru. Buɗe wasiƙar da ba taka ba ka iya zama laifi a Birtaniya, sai dai mazaunin gidan da aka aika wasiƙar ya ce babu laifi idan aka buɗe wannan wasiƙa, saboda wasiƙa ce da aka rubuta ta tun da daɗewa. Wata mata ce dai da ke hutu a garin Bath na ƙasar Ingila ta rubuta wannan wasiƙa, inda a cikin wannan wasiƙa aka hango wani rubutu ɓaro-ɓaro tana ƙorafin cewa tana rayuwa ne cikin baƙin ciki. To Allah ya yi, dama Hausawa na cewa sannu ba ta hana zuwa sai dai a daɗe ba a je ba.
To an gaida Ɗan Sudu da kuma rahoton ka ne za mu leƙa ofishin 'yan talla ƙarƙashin Alhaji Aminu Bello Matawallen Minjibir. To marabanku. Da yammacin yau ne babban bankin ƙasa wato CBN ya fitar da wata sanarwa ta gaggawa kan wani kutse da ya ce an masa na fitar da wata sanarwa wacce babban bankin ya ce fa ba shi ya fitar da ita ba, ba shi ma da masaniya a kanta. An dai fitar da wata sanarwa ce wadda take nuna cewar wai babban bankin ya ce a dinga kai tsofaffin kuɗi zuwa sauran bankuna domin dai ajiye su a can. Inda babban bankin ƙasa ya tsalle dire ya ce sam ko kusa ko alama ba shi ya ba da wannan sanarwa ba, kuma sanarwar ba ta ma da tushe ballantana makama. To sai dai a daidai lokacin da CBN ke fitar da wancan sanarwa ta ƙashin kansa kan kore wancan batu, har yanzu dai 'yan kasuwa na ci gaba da gallazawa masu tsofaffin kuɗi a hannunsu, inda ake yin farashi iri-iri. Masu taransifa farashinsu daban, masu kashi tsoho farashinsu daban, su ma masu kashi sabo farashinsu daban. Wakiliyarmu Bara'atu Idris Garkuwa ta zanta da wani bawan Allah wanda ya mata bayani filla-filla kan halin da jihar Kano take ciki da ma jamhuriyar Nijar, musamman ma a ɓangaren hada-hadar kuɗi a wannan lokaci.
Sun haifar da matsaloli da dama. Dan daga cikin kasuwanninmu na maƙotan jihohinmu, an kana da tsohon kuɗi suna baka shinkafa ne akan naira 1,800 kwano, yar gida ma ba ta waje ba. Sannan kuma in sabon kuɗi ne da kai suna sayar ma 1,300. In transfer ne zaka ba su naira 2,000 a transfer. Haka ma taliya ita ma na gida dai haka, su ma tsohon kuɗi ne suka za su karɓi 6,500. In sabo ne 5,500, in transfer ne kuma 7,000. A nan ai an ɗan ba talaka wahala, musamman ma wanda aka ce ba su da banki, ba su san inda za su je su nemo sabon kuɗi ba. Kin ga dole sai da tsohon za su yi amfani.
To Allah Ubangiji ya kama na mafita.
Na ji dai malamai suna ta kira kan a kaucewa riba, domin al'umma fa sun tsunduma cikin cin riba ba tare da sun sani ba. Allah ya sanya mu dace. Daga kotun shari'ar musulunci da ke zamanta ɗan bara kuma ƙarƙashin mai shari'a Muzammil Idris Gwadabe, kotun ce ta yanke wasu matasa hukuncin ɗaurin watanni 15 babu zaɓin tara bisa samun da laifin satar farantan sola a masallaci, wanda kuma kuɗinsu ya kai naira 148,000. Mai gabatar da ƙara Inspector Bashir Wada ya gabatar musu da ƙunshin tuhumar da ake musu kuma sun amsa. Matasan dai sun haɗar da Abubakar Lawan da Sani Habibu. Nan take alkali ya yanke musu hukunci bayan kafa musu shaidun ikirari. To Allah Ubangiji ya sanya mu fi ƙarfin zuciyarmu, ya sanya mu fi ƙarfin shaiɗani. Yanzu kam lokaci yayi da zamu gayyato Abraman Hamisu na Madina da zai shigo ɗauke da saƙonnin ra'ayoyinku kan halin da ake ciki da 'yan kasuwa ke tsanantawa al'umma akan sabuwar naira.
To daga shafin namu na Facebook Freedom Radio Nigeria, bari mu fara da saƙon Umar Saya-Saya da ya ce Assalam, hakika wani lamari ya jefa mu cikin halin ni'yasu, Allah ya kawo mana ɗauki. Mudassir Ali kuwa cewa ya yi Assalam, gaskiya wani lamari sai dai mu ce Allah ya wuce mana gaba. Aliyu Sharif Dala kuwa cewa ya yi Najeriya kenan, kuwa burinsa ya gallaza wa mutane, Allah ya yi mana magani. Sakon Shafi'u Jibrin Nasara kuwa cewa ya fatan alkhairi Freedom Radio. Yanayi kan babu daɗi wallahi, mahukuntanmu sun mashe mu raƙumi da akala, sai yadda suka yi da mu Allah ya mana magani. Wannan saƙon kuwa cewa yayi ina kiran 'yan kasuwa su sa Allah a ransu, akwai kuma mutuwa na nan zuwa. Kar ku damu da mahukuntan ƙasarmu, kowa ta kansa yake, tsakaninmu da su sai dai Allah ya mana magani. Sako daga MG Sani Kano, mazauni a jihar Delta. Inyas mai gida gyaran ya kuwa cewa yayi dama fa ita Najeriya kowa mugun kansa ne, sai dai in bai samu dama ba. Idan wannan yanayi bai sa mutum ya dawo kan hanya ba sai yaushe? Muna fatan Allah ya shirya zukatanmu. To bari mu karkare da saƙon Abubakar Kabir Lambu da ya ce fata na shine Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshen wannan matsi na rashin kuɗi. Mu ma sai dai mu ce amin.
To an gaida na Madina. Ana kuma madrasatul Abdullahi bin Abbas littahafizul Qur'an wa dirasatul Islamiyya Gora, karamar hukumar Madobi, tana farin cikin gayyata zuwa wajen bikin walimar saukar karatun Alƙur'ani kadimi littafin Allah da kuma haddace izu 10 da ɗalibanta 24 suka yi. Wannan dai sauka ita ce karo na uku, za kuma a gabatar da wannan gagarumin bikin sauka a ranar Lahadin nan 28 ga watan 7, hijira tana 1444, wanda ya daidai da 19 ga watan 2 shekarar 2023 da misalin ƙarfe 11 na safe. Za dai a gabatar da wannan gagarumin bikin sauka a Gora Liman Central Primary School. Manyan baƙi dai sun haɗa da mai girma hakimin Madobi Alhaji Sale Musa Sale, sai kuma Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau, sai kuma shugaban ƙaramar hukumar Madobi Honorable Lawan Yahaya. Malamai masu jawabi sun haɗa da Profesa Ibrahim Ma'azzam Mai Bishira da kuma Dr. Sa'id Ahmad Dukawa na Jami'ar Bayero da kenan Kano, sai kuma Malam Abdullahi Salihu Aikawa. Wannan dai sanarwa ce daga wannan makaranta ta Madarasatul Abdullahi bin Abbas littafizul Qur'an wa Dirasatul Islamiyya da ke Gora Madobi. A ɓangaren mu na neman taimako kuma, filin Inda Ranka ya karɓi takarda ta wani bawan Allah mai suna Yakubu Muhammad. Yakubu Muhammad dai asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano su rubuto masa naira 31,000 a matsayin kuɗin da za a yi masa gwaji a kansa sakamakon lalura da yake fama da ita. ‘Yan uwansa da iyaye sun ce sun nemi wannan kuɗi da a taimaka musu saboda zatin Allah. Sai kuma wata mara lafiya mai suna Rahama Musa. Rahama Musa ita ma tana fama da lalura. Mahukunta kuma asibitin ƙwararru na Murtala suka ce Rahaman sai ta fito da kuɗi naira 23,500 a matsayin kuɗin da za a ci gaba da kula da lafiyarta da kuma magani a wannan asibiti. Da fatan bayan Allah za a taru a taimaka. Gabaki ɗaya kuma abin da ya sauka kenan a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, sai kuma dukkanin abokan aiki Amin Abdu Baka Noma Zinira Garba Baban Ladi, Abdulrahman Hamisu na Madina da Abdulrahman Ado Baba suka sarrafa na'ura don sada nuku. Ni kuma Yusuf Bala Abdallah nake cewa da fatan za mu yi hutun ƙarshen mako lafiya. Allah ya sake sada mu da alkhairinsa, amin summa amin.